Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi, babi na 24. Juwairiya ta sha gayu kamar ba gobe, ta haska iya haskuwa. Kaya ne Amma da kanta ta saka aka yi mata na musamman. Samira, Zainaba da 'yan biyu su ne a kan gaba wajen shigowa da amarya. Ango Jalal ya sha gayansa shi ma sai ɗaukar ido yake yi. Cikin manyan kala na alfarma, ga fuskar nan ta yi shar sai sakin murmushi yake yi. Su Turaki na zolayarsa. Ga kuma Khadija da Surayya a can kusa da gefensa kowacce sai cika take tana batsewa. Abin duniya ya taru ya yi musu yawa, amma babu halin nunawa. Gimbiya Amina ce ta ƙaraso wajen riƙe da hannun Juwairiya, fuskarta na rufe a cikin babban mayafi mai kyan gaske. A kusa da Jalal Gimbiya Amina ta zaunar da ita tana raɗa mata wani abu a kunne. Ƙamshinta ne ya daki hancinta, ya lumshe ido yana jin wani farin ciki na mamaye shi. Juwairiya kam addu'a kawai take yi a cikin ranta. Ta san idan har fuskarta ta bayyana mutane da yawa za su girgiza. Sai jin ɗumin hannun Jalal ta yi a cikin nata, ta ja numfashi. Ya ɗan kai kansa kusa da ita kaɗan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki giwar amale, Sarki Jalal na tare da ke." Ji ta yi wani ƙarfi ya zo mata, ta sauke numfashi mai nauyi. A tare duk suka saki murmushi. Fulani ce ta miƙe ta ce, "A buɗe mana fuskar sabuwar ɗiyarmu mu ganta." Zainaba ta yi saurin faɗin, "A'a Umma sai kun ba mu kuɗin buɗar kai ko ya kuka ce?" Ta kalli Nafisa da Samira. Samira ta ce, "Haka ne kam sai an biya mu za mu buɗe fuskar amaryarmu." 'Yan biyu suka dawo kusa da Juwairiya da Jalal suka ce, "Sarki muna jiran kyauta mai tsoka daga gare ka." Surayya ta taɓa baki. Umaima ta yi mata raɗa a kunne, "Uwar ɗakina na ji fa ana ta yaba kyawun wannan amaryar." Surayya ta ja tsaki, "To sai me? Ni ma ai kyakkyawar ce." Ta banka mata harara. Khadija da ke gefe ta taɓa baki. Ita dai ta yanke shawarar duk wata kisisina sai ta yi ta don samun soyayyar mijinta. Ba za ta zauna wata amarya ta ƙwace mata shi ba, duk irin shekarun da ta yi tana ƙaunarsa. Gimbiya Kilishi cikin ƙasaita ta kalli Jakadiya ta ce, "A ba su duk iya adadin azurfar da suke so." Shewa suka hau yi. Ammu ta ƙarasa ta yaye lulluɓin da ke kan Juwairiya. Faɗuwar gaba ce ya ziyarci gaba ɗaya mutanen da ke wajen. Mene ne haka suke gani? Ya aka yi baiwar Rumfar Bayi Juwairiya ta koma ɗiyar Sarkin Kano, kuma matar Sarkinsu Jalal? Ina tabon nata yake? Ya aka yi fuskarta babu wannan ƙonewar? Umaima ta ware ido cikin mugun mamaki ta ce, "Ranki ya daɗe," ta nuna mata gefen da Juwairiya take. Surayya ta yi saurin miƙewa tana jin zuciyarta kamar za ta tsaga ƙirjinta ta fito waje.
Meye haka take gani? Dama wannan baiwar ce Jalal ya auro? Ya aka yi hakan ta faru? Ina tabon fuskarta yake? Ina ta ji numfashinta na niyyar ɗaukewa. Ta ya aka yi ƙasƙantacciyar baiwar can ta zama ɗiyar wani sarki? Zufa ta shiga keto mata. Umaima ce ta yi saurin zuwa ta kamo hannunta, ta fakaici idon mutane ta fice da ita da sauri daga wajen don kada ta yi musu wani abu a wajen. Jalal kuwa da Juwairiya kallon juna suka yi suna aika wa junansu saƙon soyayya. Gimbiya Kilishi da Fulani suka kalli juna cikin al'ajabi sosai. Ammi na ganin halin da suka shiga sai ta nemi yin magana da su. Gefe suka koma da Gimbiya Amina, sannan cikin natsuwa suka sanar da su duk abin da ya faru. Gaba ɗayansu sun yi mamaki sosai. Wai jinin sarauta ce ta yi bauta a ƙarƙashinsu. Gimbiya Kilishi ta jinjina maganar sosai. Amma tun da dai har Juwairiya jinin sarauta ce da sauƙi sosai. An sha liyafa an gama lafiya, su Magaji an gwangwaje haka ma Hamza da su Zainaba abin dai ba a magana. Taro ya tashi lafiya kowa ya koma makwancinsa don sauke gajiya. Umaima ta ɗauko ruwa ta ba wa Surayya da sauri, ganin yadda take fitar da numfashi da ƙyar-da ƙyar. "Uwar ɗakina ki kwantar da hankalinki, kada mutane su gano me muke ciki har asirinmu ya tonu." Surayya ta zube ƙasa tana rusa kuka tana faɗin, "Ni Jalal zai yi wa haka? A ce ya auro baiwar da na fi tsana a duk rayuwata a matsayin kishiyata? Umaima, ba zan taɓa yarda ba." Ta miƙe da sauri ta yi waje. Umaima ta yi waje ta bi bayanta da gudu tana faɗin "Inna lillahi." Jalal a gajiye yake sosai. Yana shiga sashinsa ya yi wanka ya haye kan gadonsa. Ba ƙaramin ƙagara yake yi ba gobe ta yi, ya gan shi tare da amaryarsa Juwairiya. Ya jawo filo ya rungume. Ji ya yi kawai an banko ƙofar ɗakinsa an shigo. Ya yi saurin miƙewa yana kallonta da mamaki.
Kamar wata zararriya, ta yi kansa tana kukan baƙin ciki, ta rirriƙe rigar da ke jikinsa. "Yanzu ni za ka wulaƙanta Jalal? Ka auro wannan baiwar a matsayin kishiyata bacin ka san yadda na tsane ta, ka san ba na son ta, ba na son ganin ta." Jalal ya ture ta daga jikinsa. "Ba kya son ta," ya faɗa cike da takaici. "To ni ina son ta kuma ina son kasancewa da ita a tare da ni." Surayya ta miƙe cikin mugun fusata ta ce, "Saboda wata baiwar banza ka ture ni haka Jalal?" Jalal ya dawo inda take zaune a ƙasa ya nuna ta da yatsansa. "Kada ki ƙara kiran matata da sunan baiwa. Daga yau sunanta Giwar Amale. Gara ma ki koyi faɗar hakan daga yau Gimbiya Surayya. Sannan ko ba ki da labarin ɗiyar wace ce ita ne?" Ya yi murmushin gefen leɓe. "Ɗiyar sarki take, jikanyar sarki." Ya koma kan gado ya zauna. "Kuma matar sarki daga yau ɗin nan." Ya ɗaura ƙafarsa ɗaya a kan ɗaya. Sannan ya fayyace mata asalin Juwairiyya dalla-dalla. Surayya ta ji kamar ta nutse a wajen. Zuciyarta ta yi wani irin zafi. Ɗiyar sarkin Kano ce dama wannan yarinyar? Yau ta shiga uku ta lalace. Yanzu meye abin yi, ya za ta yi? Muryar Jalal ce ta katse mata tunanin da take yi. Ji ta yi ya ce da kakkausar murya, "Za ki iya tafiya." Jiki a sanyaye Surayya ta fice daga ɗakin. Tana tafiya kamar za ta faɗi don gaba ɗaya ba ta gane gabanta. Washegari, a babban falon tsohon Sarki Abdul-Jabbar duk aka hallara don damƙa musu amanar amarya Juwairiyya. Tsohon sarki ya yi godiya sosai sannan ya saka aka yi masa kiran Hansai da Laure. Suna shigowa falon a take ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa Mai Martaba Sarkin Zazzau, wato ya 'yantar da su. Zo ku ga murna a wajen Juwairiyya da ma sauran bayi. Jakadiya sai taya su murna take yi. Hansai da Laure kam ji suke yi tamkar mafarki ne suke yi. Fulani da Gimbiya Kilishi sun yi murna su ma sosai, sai dai ba ƙaramin rashin bayin nasu za su yi ba, saboda dai an daɗe tare. Lokacin da aka zo rakiyar su Ammi, Hansai ta tabbatar musu da cewa ba za ta bar Juwairiyya ita kaɗai a masarautar nan ba, za ta zauna tare da ita don ta kula da ɗiyarta. Laure ma ta ce ita ma ba za ta bar Juwairiyya ba, za su kula da ɗiyarsu sannan za su fara kasuwanci don tallafawa rayuwarsu. Sosai Amma da Gimbiya Amina suka ji daɗin kalamansu, don dama su ma damuwarsu yadda Juwairiyya za ta yi rayuwa a cikin masarautar suke yi. Suka yi musu godiya sosai kafin suka hau hanya. A sashin Sarauniya Juwairiyya kuwa, Hanne ce da Zainaba zaune suna ta shan firarsu. Hansai da Laure suka shigo suna guɗa sosai suna rawa cike da farin ciki. Juwairiyya ta yi dariya don ta san yadda suke ji yau sun samu 'yancinsu. Rabi ce ta shiga leƙowa tana komawa. Tun da ta ji labarin Juwairiyya ce matar da Jalal ya aura take ta son ta zo ta ganta. Zabba'u da ke zaune a bakin ƙofar ta hango ta ta bi ta tana faɗin, "Ki shigo mana Rabi." Rabi ta shigo ta zube gaban Juwairiyya tana kwasar gaisuwa. Juwairiyya ta yi murmushi ta ce, "Haba Rabi, ni ce fa Juwairiyyar da kika sani a baya ƙawarki." Rabi ta ce, "Kai amma na taya ki murna sosai ranki ya daɗe. Kin gan ki kuwa? Kamar ba Juwairiyyar mu ba ta rumfar bayi." Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya. Da yamma kuwa sai ga Jakadiya ta shigo da saƙon Kilishi a kan a shirya Juwairiyya, don yau kwanan sashin Amale za ta yi. Jiki na rawa su Hansai suka shiga shirya ta. Wanka suka yi mata cikin madara kamar yadda al'adarsu take. Aka turare ta ga mayukan ƙamshi masu sanya ƙamshi an shafe ta da su. Samira da Zainaba suka gyara mata gashinta sai santsi da ƙamshi yake. Laure kuwa murna take yi sosai yau za ta tsantsara wa ɗiyarta kwalliya ba wannan tabon a fuskarta. Sosai suka gyara Juwairiyya ta fito amaryarta kyau kam ba a magana, don har ɗaukar ido take yi. Zainaba, Samira da Nafisa tare da Jakadiya ne suka kai ta har sashin Jalal. Har cikin makeken ɗakinsa suka shiga. Mamaki ne ya rufe Juwairiyya ganin da ta yi kamar ba ɗakin da ta sani ba ne. Ya sha gyara sosai da furanni masu ƙamshi, ga fitilu an kunna ko'ina ya ɗau haske. Zainaba ta ce, "Ya dai giwar amale mun yi ƙoƙari ko kuwa?" Juwairiyya ta juyo tana musu kallon mamaki. Samira da Nafisa suka tafa suna dariya. Jakadiya ta zaunar da ita kan gadon sannan ta kalli su Zainaba ta ce, "To ku mu je don na san duk inda Mai Martaba yake yana dab da shigowa." Zainaba ta rungume Juwairiyya tana raɗa mata wani abu a kunne. Juwairiyya ta waro ido tana kai mata dukan wasa. Da gudu duk suka fice daga ɗakin suna mata dariya.
Ta zauna shiru tana karewa ɗakin kallo. Wai fa nan ɗakin da take shigowa gyara ne, yau ga ta a cikinsa a matsayin matar mai ɗakin. Ta ja numfashi tana shaƙar ƙamshi mai sanyin daɗin da ke mamaye da ɗakin. Ji ta yi kamar ana shirin shigowa ɗakin. Ta yi saurin hayewa kan gadon ta gyara zamanta tana lulluɓa wa kanta mayafi. Jalal kuwa, dama ya matsu sosai ya dawo sashinsa, don kuwa ya san amaryar tasa na can na jiransa. Cikin takun ƙasaitarsa ya shigo ɗakin, ya hango ta can a zaune kanta a duƙe. Wani irin murmushi ya saki sannan ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita. Juwairiya na jin ya zauna a kusa da ita ta ji gabanta ya ɗan faɗi. Jalal ya ce, "Giwar amale, ba za ki buɗe min fuskar taki na gani ba ne? Ko sai na sake biya ne?" Juwairiya ta yi murmushi ba ta ce masa komai ba. Jalal ya bi hannayenta da kallo, sun sha jan lalle, ga zoben da ya ba ta ya yi ɗas a yatsanta, sai kuma awarwaron azurfa da ta saka. Ba ƙaramin burge shi hannun nata ya yi ba. Ji ta yi kawai ya kamo hannunta ya murza ɗan ƙaramin yatsanta. Sannan ya saka ɗayan hannun nasa ya yaye lulluɓin daga kanta, yana karewa kyakkyawar fuskarta kallo. Juwairiya ta ɗago suka haɗa ido da shi. Wani irin abu ne suka ji ya ziyarce su gaba ɗaya a zuciyoyinsu.
Jalal ya lumshe idanuwansa ya ce, "Ina gode wa Allah da ya bani ikon mallakar ki giwata." Juwairiya ta sakar masa murmushi. Ya saki hannunta ya shafa gefen fuskarta. Juwairiya ta ji wani irin yar a gaba ɗaya jikinta. Jin ɗumin hannunta a kan fatar fuskarta, Jalal ya ce, "Kin yi shiru, ko har an fara mulkin ne?" Juwairiya ta girgiza kai tana murmushi. Jalal ya ce, "To tashi mu yi nafila ranki ya daɗe." Juwairiya ta kalle shi ta ce a sanyaye, "Ai na yi sallah ne." Jalal ya ce, "Ai na sani, umarni ne nake baki, ki tashi ki yi alwala." Juwairiya ta ɗan turo baki kafin ta miƙe ta shige banɗakinsa. Jalal ya bi ta da kallo yana murmushi cike da farin cikin mallakarta. Sai da suka yi nafila raka'a biyu kafin nan Jalal ya shiga yi mata tambayoyi akan addini. Ya yi mamaki sosai da iliminta, don kuwa ya san irin rayuwar da ta yi a baya ta bauta. Gani ta yi Jalal ya shiga cire kayan da ke jikinsa, ta yi saurin ɗauke idonta daga gefen da yake zuciyarta na bugawa. Me kuma yake shirin yi haka? Jalal na lura da ita ya yi murmushi kawai ya shige banɗaki abinsa. Lokacin da ya fito har Juwairiya ta fara gyangyaɗi a saman dardumar da suka yi sallar. Ya ɗan girgiza kai, kafin ya ƙarasa wajenta ya duƙa yana karewa fuskarta kallo. Kai, yarinyar nan akwai kyawu, ya ji zuciyarsa na ƙyasa masa kyawun matar tasa. Idanuwansa ne suka sauka a kan lips ɗinta, yawu ya haɗiye, ya maida kallonsa kan wuyanta. Sarƙar da ke jikinta ya cire a hankali ganin za ta yi mata nauyi. Ya ajiye sarƙar a gefe sannan ya dawo ya zauna a gabanta yana ta kare mata kallo. Can dai ya ɗan miƙe ya gama shirin kwanciyarsa tsaf, sannan ya sake dawowa inda take. A wannan lokacin barci ne mai ƙarfi ya fizge ta. Ya sa hannu ya ɗauke ta tamkar jaririya ya ajiye ta a kan gadonsa. Ya kalli kayan da ke jikinta, leshi ne mai nauyin gaske. A hankali ya shiga zare zanin da ke jikinta yana jin bugun zuciyarsa yana ninkuwa. Yana zare zanin ɗan siket ɗinta na ciki ya bayyana fari tas da shi. Wani juyi ta yi cike da jin daɗin barcin da take yi. Caraf idanun Jalal suka sauka a kan santala-santalan cinyoyinta. Ya dafa ƙirjinsa yana jan numfashi. Bai taɓa tsammanin haka yarinyar take ba. Ko don yana son ta ne sosai, shi ya sa surarta take neman rikitar da shi haka? Ya dawo kan rigarta. Ya ɗan ɗago da ita yana shirin cire rigar sai gani ya yi kawai ta farka sun haɗa ido. Waro ido ta yi tana kallon sa cike da mamaki. Jalal ya ja baya da sauri. Juwairiya ta shiga neman jawo zaninta. Jalal ya sake dawowa kusa da ita. Ba ta yi tsammani ba sai ji ta yi kawai ya rungume ta tsam a jikinsa. Yana sauke numfashi ya shiga yi mata raɗa a kunne ya ce, "Na daɗe ina mafarkin wannan ranar tare da ke, kada ki yi min gardama don Allah, ki taimaka min giwar amale, ki mallaka wa amalenki kanki a wannan daren." Juwairiya ta rasa me za ta ce da shi don gaba ɗaya ma kunya ce ta rufe ta, ta sunna kanta a ƙirjinsa. Jalal ya murmusa kafin ya saka hannu ya ɗago da fuskarta, yana kallon cikin idanuwanta. Sai ji ta ya haɗa bakinsa da nata. Sumbatar ta kawai yake yi cikin salonsa. Lokacin da safiya za ta yi gaba ɗaya Juwairiya ta gama galabaita, don ko motsi ba ta iya yi. Jalal kuwa duk ya rikice ganin halin da take ciki, ya rasa me zai yi don taimaka mata. Fita ya yi waje, ya samu wata kuyanga don Jakadiya ba ta ma zo ba lokacin. Ya ce ta je ta yi masa kiran Jakadiya a cikin rumfar bayi. Lokacin da Jakadiya ta iso sashin ba ƙaramin murna ta yi ba. Ta kalli Jalal ta ce, "Ka kwantar da hankalinka ranka shi daɗe.
Giwarka za ta samu lafiya da izinin Allah. Jakadiya ta fita ta sake dawowa tare da Laure. Sannan ta ɗauke zanin gadon da suka cire a kan shimfiɗar Sarki Jalal ta yi waje da gudunta, cike da tsananin murna. Lokacin da Jakadiya za ta shiga sashin Gimbiya Kilishi, Umaima ta hango ta tana ta buga sauri kamar za ta tashi sama. Da sauri ita ma ta bi bayanta jiki na rawa don kwaso rahoto. Jakadiya kam na shiga sashin falon Kilishi ta bayyana mata wannan zanin gadon. Kilishi ta yi murna sosai tana jinjinar da kai cike da gamsuwa. Sannan ta ba wa Jakadiya tukuici mai yawa. Umaima ce ta jawo wata baiwa da ta fito daga cikin falon Kilishi. Ta tambaye ta ko me Jakadiya ta zo yi wajen Gimbiya Kilishi. Ta ganta tana ta sauri ko lafiya? Baiwar na murmushin murna ta sanar wa Umaima komai. Gaban Umaima ne ya faɗi. Ta dafa ƙirjinta da sauri. Yanzu Juwairiyyar da suke kwana su tashi a cikin rumfar bayi a tare ita ce ta haɗa shimfiɗa da Sarki Jalal? Kishi da baƙin ciki ne sosai ya kama ta. Ta ƙarasa sashin Surayya da saurinta. Ta faɗa mata abin da ya faru. Surayya da ke zaune kamar an dasa ta gun ta ji wani irin haushi da kishi sun tsaya mata a wuya. Ta ja tsaki kawai bata ce komai ba. Hansai da Laure ne suka kula da Juwairiyya har dai jikinta ya yi ɗan sauƙi, ta warware sosai. Gimbiya Kilishi ce ta aiko dubu da kanta don a kawo wa Juwairiyya farfesun naman shanu da ya ji kayan yaji sai ƙamshi yake yi. Juwairiyya ba ta yi mamaki ba don ta san Gimbiya Kilishi in dai ka cika expectation ɗinta to za ta yi da kai sosai. Fulani Diya ma ba a bar ta a baya ba, don wasu takalma masu shegen kyau na asalin fata ta aiko mata da su. Khadija kuwa Zainaba ce ta je har sashinta ta kuma ba ta labarin Juwairiyya kamar yadda ta ji ita ma. Al'ajabi ne ya cika ta. Wai Juwairiyya mai ƙonannar fuskar nan da ta raina yau ita ce a matsayin kishiyarta kuma wai ɗiyar sarki ce ita. Lallai duk wanda ya ɗauki duniya da zafi zai kuwa rinƙa shan mamaki a rayuwarsa. Ta ja numfashi don ta san Juwairiyya ta yi mata nisa sosai a yanzu. Ita da take ɗiyar waziri? Tab! Zainaba ce ta shiga yi mata ɗan faɗa a kan ta zauna lafiya da Juwairiyya. Kada ta biye wa Surayya don kuwa Jalal na iya tsanarta idan ya gano suna ware Juwairiyya. Khadija ta jinjina maganar Zainaba sosai, don ta san tabbas Jalal yana mugun son Juwairiyya. Miƙewa ta yi ta shirya ta ce wa Zainaba ta taso su je sashin Juwairiyya ɗin. Zainaba ta yi murmushin murna sannan ta miƙe suka tafi. Ko da suka je Juwairiyya ce da Hanne a sashin suna 'yar firarsu. Juwairiyya na ba wa Hanne labarin rumfar bayi. Ta yi mamakin ganin Khadija sosai, amma ta share. Khadija kuwa kamar ta some don kuwa Juwairiyya ba ƙaramar rikita ta ta yi ba. Sama-sama suka yi fira. Zainaba ce ma ƙarfin firar tasu. Hanne ce ta shigo ta sanar ma Juwairiyya wai su Magaji da Turaki sun zo gaishe ta. Dukkansu suka fito zuwa falon. Zainaba ta kalli Magaji ta ce, "Yaya Magaji ina wuni? Yaya Turaki ina wuni?" Magaji ya ɗan bi ta da kallo sannan ya ce, "Lafiya ƙanwarmu, ashe kuna nan kuma." Zainaba ta ce, "Muna nan kuwa." Turaki ya gaida Juwairiyya cike da zolaya. Ta amsa a sake tana dariya. Khadija ma ta gaishe su. Nan suka shiga fira ana ta dariya. Sai ga Samira ita ma ta shigo. Ta kalle su ta ce, "Wato duk kuna nan ashe." Turaki ya ce, "Ke ba barci kike ba uwar son barci sai ka ce wata kasa, kullum kina kan gado." Samira za ta yi magana kenan sai ga Jakadiya ta shigo tana sanar da su zuwan Jalal. Sashin gaba ɗaya suka shiga kallon kallo. Jalal na shigowa ciki ya karo da su su duka. Ya shiga bin su da kallon mamaki. Magaji ne ya saurin miƙewa ya ce, "Tun da dai Amalen ya shigo da kansa mu ai sai mu tashi mu tafi haka nan ko?" Jalal ya ce, "Wai tsaya, mai ya kawo ku nan ɗin ma ne? Na ga an cika falo. Ko ba ku san ba ta jin daɗi ba ne za ku zo ku saka ta a gaba da surutu?" Khadija ta bi shi da kallo tana jin wani iri. Zainaba ta ce, "Afuwa yaya." Turaki ya kamo hannun Samira ya ja ta suka yi gaba. Khadija ma miƙewa ta yi ganin Jalal bai ma lura da ita a wajen ba. Sai ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Yaya Jalal dama gaisawa muka zo mu yi da ita." Jalal ya kalle ta duk ta rame ko cikin ne. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ai ita ya kamata ta je ta gaishe ki, tunda ke yayarta ce yanzu." Khadija ta ce, "Babu damuwa ai ita ce baƙuwa." Jalal ya jinjinar da kai. Khadija ta runguma Juwairiyya sannan ta yi gaba. Magaji ma kallon Zainaba yayi yana mata alama da su tafi. Ta gyaɗa masa kai su ma suka yi waje suna dariya. Jalal ya ja tsaki yana mai da dubansa kan Juwairiyya da ke zaune shiru tana sauraron su. "Sannu da shigowa Amale."
Ta faɗa tana ɗan rusunawa ƙasa kanta a sunkuye, tana jin kunyarsa na mamaye zuciyarta. Duk lokacin da za ta zauna ita ɗaya sai daren jiya ya faɗo mata a rai. Ta gama tabbatar wa kanta cewa Jalal na yi mata wani irin so, saboda irin kalaman da ya yi ta faɗa mata a jiya. Jalal da ke tsaye yana ta ƙare mata kallo, ya zauna a kusa da ita sosai yana faɗin, "Da gani dai har kin warware daga gajiyar jiya, tunda har kika zauna fira da su Magaji ko?" Ya ƙarashe maganar a shagwaɓe.